الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 16 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 21 ga watan 5 shekara ta 2019. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma roƙon Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Wannan makaranta ce ta Ramadana da take gudana a Masjidin Sahaba da ke Kundila. To, ana ran ma karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, a latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Lallai za ka sami mafiya tsananin mutane wajen nuna adawa ga muminai su ne Yahudawa, wallazina ashraku, sannan da wanda suke wato mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Sannan za ka sami mafiya sauƙin adawa, mafiya kusa da nuna ƙauna ga waɗannan da suka yi imani, to za ka samu su ne wanda suka ce inna nasara, mu wato nasara ne, ko kuma mu mataimaka Isa ne alaihi salam. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Domin dalilin haka a cikinsu akwai malamai ƙissisina, su ne malamansu wanda suna karatu, wa ruhubanan, har wa yau dai da malamansu wanda su sun san abubuwa na gaskiya. Wa annahum la yastakbirun, su ba sa girman kai Game da abin da ya zo na gaskiya sukan karɓe ta. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam mimma arafu min al-haq. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka je abin da aka saukar ma manzo, wato na shiriya da gaskiya, tara a'yunahum tafidu min ad-dam, zaka ga idanunsu suna kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda gaskiyar da suka riga suka sani. Yaquluna, sukan ce, rabbana amanna, ya Ubangijinmu ka ga, wato ya Ubangijinmu mun yi imani, faktumna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin waɗanda suke masu shaida, wanda suke sun shaida da cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Na'am, ƙarasa sai mu shirya gaba.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaq. Sukan ce malana, wato me ke gare mu, la nu'minu billah, ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaq, da abin da ya zo mana na gaskiya, me yasa ba za mu yarda da shi ba? Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, kuma muna fata, muna kwaɗayi Allah ya shigar da mu Ubangijinmu ma'al qaumi salihina, tare da mutane wanda suke salihai, masu bin Allah kenan. Muna kwaɗayin ya shigar da mu inda zai shigar da su, ita ce aljanna. Fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah ya sakanka musu da abin da suka faɗa suka roƙa kenan. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, shine ya sakanka musu da aljannai wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna madawwama a cikin su. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗannan da suka kafirta suka ƙaryata ayoyinmu, inji Allah, ula'ika ashabul jahim, wanda irin waɗannan su ne ma'abuta shiga wutar jahim. Allah ya tsare mu. To wannan aya ko ayoyi tun daga daila tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Wannan aya malamai sun ta bayani akan dalilin saukarsu. Abdullahi dan Abbas ya abin da ya wato ya tabbata da gare shi, yawanci malaman tafsiri sun tafi akan cewa nazalar hadhihi ayatu fi najashi wa sahabi alladhina hina tala alaihim Ja'far ibn Abi Talib bil habashati alquran fabakau hatta akhlalu lihahum. Wato ayoyin an ce sun sauka ne, waɗannan ayoyi, akan Najashi da shi da jama'arsa, waɗanda lokacin da Ja'far ibn Abi Talib, lokacin da suka yi hijira, annabi ya tura su Maka, ta yi tsanani, zama ta musulmi ya yi wahala, ana ta cutar da su, ana azabtar da su. Ya tura su su tafi can Habasha, akwai wani sarki mai tausayi mai adalci, su je su zauna can, ta yi su ji sauƙi fiye da zamansu na Makka. To bisa jagorancin shi Ja'far bin Abi Talib kenan a suka yi jagorance suka tafi. To an ce lokacin da suka je, kamar yadda ya zo cikin hadisi, kun san sun tafi, sai kuma tawaga daga Makka aka aika cewa maza maza a je a gaya mashi karfa yadda ya ba su wurin zama. To da yake adalin sarki ne, da suka isa, su kuma wanda aka turan su je su ɓata sunansu, su ma suka isa.
Sai suka faɗi, suka aibata cewa wani ne ya zo mana da wani sabon addini, yana raba iyaye da 'ya'ya, yana duk dai suka faɗi abin da za su faɗi. Sai ya ce to wanda suka zo ɗin su ma a kira su shigo su bayanin kansu. To shine da suka shiga, ya tattaro malamansa, su ne wannan ƙisisi. Suka zo duk suka buɗe littafansu suna sauraren me za su ce. Shine a lokacin suka gaya masu su dai da ga yadda suke, mutane ne da suke bauta ma gumaka, da suke bauta ma abin da yake baya ji baya gani. To kuma kwatsam suna cikin suna zalunta junansu, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, yaƙe-yaƙe, haka suke rayuwa ta jahiliya. Kwatsam sai Allah ya aiko masu wannan annabin, ya zo masu da shiriya, ya zo masu da haske, ya zo masu da cewa a daina shirka, a bauta ma Allah shi kaɗai, a bi a zama ana biyayya ga iyaye, a sadar da zumunci, a yi waye, duk dai suka yi ta. Hadisin dogo ne, ba zai makaranto shi ba. Saboda haka da ya gama jin duk abin da suka faɗi, sai ya ce to ba kwa karanta man wani abu daga cikin abin da aka saukan mashi ba? Shine sai suka karanto, suka zaɓi wani makaranci cikinsu ya jawo Suratu Maryam. Ya karanto, yana karantawa, yana karanta, sai ga Najashi hawa yana kwarara. Su ma waɗannan ƙisisi nan duka suna ta kuka. To wannan da ya ji shine sai ya ce masu ai wannan abin da shi ya ji a nan, abin da ya ji bai zama bambanci da abin da aka saukan ma wato Isa alaihi salam ba. Saboda haka shi kenan ya ce a je a ba su wurin zama, shi bai ga wani abin nan, kuma duk inda suke so a ƙasar shi su zauna. To daga nan dai waɗancan da suka taho da sun zo ma a wata ruwaya da kyautuka aka kawo mashi, saboda haka daga baya ci a mai masa da kyautarsu. Shi kenan haka dai suka kakkaɓe rigar kunyarsu suka tafi. To wannan shine malamai suke cewa wannan abu da ya ji na Ƙur'ani shine ya zama yana kuka, su ma wannan mutanen nashi suna kuka. To wannan kenan. To kun san Najashi dai lokacin da ya wafati, Manzo sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi. Lokacin Annabi na Madina, shi kuma yana can ƙasar shi. Annabi ya ce masahabai su tashi su yi mashi sallah, wacce ita ce sallah ta salatul ga'ib. An sanar da Annabi wafatinsa, kuma Annabi ya masa sallah, abin da ke tabbatar da musulunta kenan. To shi Ibn Kasir da ya zo da ya kawo wannan, sai yake cewa shi a ganinsa wannan magana ta cewa ayoyi sun sauka, wato ainihin ya ce wa hadhal qawlu fihi nazar. Wannan ƙauli shi na ga akwai abin dubawa, domin me? Li'anna hadhihi al-aya madaniya. Wannan aya da take cikin wannan da muka karanto aya ce madaniya. Kun san ita sura kanta mecece? Madaniya ce ko? A ƙarshe ƙarshen ma rayuwar Annabi aka saukar da wannan sura. To sai ya ce shi kuwa ya ce wato wa ƙissatu Ja'far ma'an Najashi qabla al-hijra. Shi kuma ƙissar Najashi, ƙissar Ja'far da ta faru, Annabi ya tura su su yi hijira tun gabanin a yi hijira ne zuwa Madina. Lokacin Annabi na Makka ana ta azabtar da musulmi, ya ba su daman cewa su hijira su koma can ya fi sauƙi. To shi sai yake ganin yaya wannan wato asbabun nuzul ya zai haɗu da wannan ƙissa. Ita aya ga inda ta sauka, sannan kuma waccan ƙissa ga da ta faru. To shi sai yake ganin akwai kamar dai akwai magana a kai. To haka dai duk aka kakkawo maganganu daban-daban na malaman tafsiri. To amma shi wani wato mai tafsirin nan na wato ainihin abin Mahasinut Ta'wil, almalam ko mu ce a Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi, babban malami ne ya yi tafsirinsa, ya rayu a ƙasar Sham, Siriya kenan yanzu, ya rasu sama da shekara 100 da wani abu yanzu. To shi yake cewa a shi ma magana Ibn Kasir akwai abin dubawa. Ya ce ai babu, ba ce aka yi sharaɗin an ce wani abu ya sauka a wani wuri bayan ma ai mun karanta aya ta "Al-yawma akmaltu lakum dinakum". Ai Annabi na Makka aka saukan mai da ita, amma kuma ga ta a cikin wannan sura ɗin. Kaga Wanda akwai wanda suke cewa abin da duk aka saukar a Madina shi ake ce ma madani, abin da aka saukar a Makka sunan shi Makki. Ko wasu ke ce a'a, duk abin da aka saukar kafin hijira sunan shi Makki, abin da aka saukar bayan hijira ko ma a Makka ne sunan shi madani. Kun fahimta da kyau? To shi sai ya ce da aje magana, in dai ƙissa ta dace da abin da ke cikin wannan labari na aya, shi na ganin daidai ne a jingina, tun da mafi yawan malaman tafsiri abin da suka tafi kenan a kai. Kun gane da kyau? Kuma can ai akwai wata aya cikin Suratu Ali Imran da take ƙarfafa wannan, inda Allah ke cewa wa inna min ahlil kitabi ko laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah. Eh, daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda yake yin imani da Allah kuma yake yin imani da abin da aka saukar gare ku, Qur'ani kenan ko? Sannan wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar masu, khashi'ina lillah, suna masu kankan da kai. Wannan malamai sun ce wannan aya tana da ƙarfafa wannan magana cewa Najashi lokacin da ya ji wannan Ƙur'ani ya zama yana kuka, kaga ya yi imani da abin da ke ciki, kuma ya bar wanda suka yi hijiran nan. Wasu suka ce lokacin mulki da yanayi ne ya hana shi ya fito fili ya nuna musuluntarsa. Wannan dai abin da malamai suka faɗi kenan dangane da ita ayar, don mu gane cewa yaya al'amarin yake. An fahimta da kyau? To sannan wajen malamai suna cewa dangane da alaƙa da wuliya, wato harka ta ainihin diplomacy da har yanzu akan yi ƙulla alaƙa da ƙasashe, to za mu ga a cikin Ƙur'ani ai akwai asalin shi. Gashi annabi na Makka ya je ya ƙulla alaƙa da wasu mutane na wata ƙasa wanda yake ga za a fi samun daman zamantakewa da su. To kuma Ƙur'ani ne fito mana ƙarara, an kasa mutane kashi uku na duniya. Akwai Yahudawa wanda su ne suka fi tsananin nuna ƙiyayya ga musulmi da musulunci, haka Allah ya faɗa mana. Masu bin sa baya su ne mushrikai, masu bautar gumaka, masu bautar kamar yanzu ka ce mutanen Indiya, mutanen China ko mutanen Rasha, wanda su gaba ɗaya ba su ma yarda da Allah ɗin ba. To su ma suna da tsanani, su suke bin Yahudu wajen nuna ƙiya ga musulunci. To na ukunsu su ne Kiristoci, su da ɗan dama-dama kamar yadda Allah ya faɗa mana a nan. Sun fi dama-dama ba don komai ba saboda su dama an nuna su mutane ne akwai tausayi tattare da su, kamar yadda wata a cikin Hadidi ta zo suke Allah ke cewa ja'alna fi qulubil ladhina taba'uhu ra'afatan wa rahmatan wa rahbaniyatan. Wato su mutane ne da Allah ya ce wato muka sanya a cikin zukatansu waɗannan da suka bi shi Isa alaihi salam, wannan wanda ake kiransu hawariyun ɗin, muka sanya masu ra'afa, shine mai tausayi kenan, ko ka ce ra'afa rangwame, wa rahma da kuma tausayi, sannan wa rahbaniya da kuma wannan karanta littattafai da suke yi, wanda a ciki duk akwai siffan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sun san da ita, har ma sukan ce kamar fiye ma da yadda suka san 'ya'yansu. To kaga kenan sai aka nuna mana ashe yanzu in za a ƙulla alaƙa ya kamata sai ka duba wane ne ne fi dama-dama. Ƙulla yanzu wanda zai ba Yahude dai maƙiyinka ne, Ƙur'ani ya faɗi, ya maimaita, ya maimaita. Kuma haka suke, har ma ana rawaitowa cewa su aƙidar su kullum in sun gamu da wanda baya cikin addinin su, to abin da yake wajibi a cutar da shi, inda dama a kashe shi, dukiyar shi a cinye ta, a ci mutuncin shi. Wannan su abin da suke faɗi kenan. Duk wani wanda ba su ba, tunda addinin su jini ne, to ya ce wajibi ne, ba wai musahabi ba, wajibi ne a cutar da shi, wajibi ne a kashe shi, wajibi ne a yi mai duk abin da yake na ɗaiɗaita shi. To su kuwa Kiristoci su kuma tausayi ne, su abin da suka ce su kuma wanda yake ko ba shi akan addinin su ma, to a ji tausan shi, a yadda za a yi a jawo shi. Eh, har su ne suke cewa su idan ma ka gamu da maƙiyinka ya mare ka a kuncin dama, to ka miƙa mashi na hagu ya ƙara. Wannan duk a cikin Kiristoci ake samun wannan. To shi yasa ashe kaga ayoyin sun fito mana da abubuwan ƙarara.
Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina asharaku. Kaga Yahuda aka fara faɗi, ashadda ko adawatan, ashaddan nasi adawatan, mafiya tsananin gaba da mutane su ne. Sai Allah ya ce me? Al-yahuda, su ne Yahudawa, suna tsananin nuna ƙiyayya ga muminai da kuma musuluncinsu. Sannan wallazina asharaku, da wanda suke mushrikai. Kuma har yau haka duniya take tafiya. In kuka kalle ta yanzu, za ka ga irin su Ingila da Kiristanci ya fi sauƙi-sauƙi, za ka ga mu'amalarsu da musulmi ta fi dama duk da munafuncinsu ko. Amma Amerika, saboda duk da Kiristanci, amma Yahudawa take tare da su na duniya. Yanzu ba kwanan nan aka ce wata unguwa za a sa mata sunan abin nan shugaban Amerika a Isra'ila, wuraren da ta mamaye yanzu za a sa ma wuraren sunan shi shugaban ƙasar Amerika na yanzu. To kaga za ka ga ala wato ƙiyayya yadda Amerika take nuna ma musulmi, za ka ga ba kamar da Ingila take nuna ba. Ina jin kuna ganewa. To haka nan za ka ga yanzu ka ɗauki Rasha, da can da take da fawa, duk ƙasashen da suke abin nan ɗinta ba su isa ma su ce su za su yi musuluncin ba, saboda me? Kafirci. To haka nan China, haka nan ire-irensu. Za ka ga duk waɗannan ƙasashen irin su India, inda ake bautar shanu, maguzawa ne. To za ka ga dukkan su su ga musulunci tana kusa da ta Yahudawa. Amma da suke Kiristoci, in ba irin namu na nan na arewa da su dama can cusa masu ƙeye musulmi aka yi, su ba Kiristanci aka koya masu ba. Kiristocinmu na nan arewa, su Jos, su ina ne, duka su kawai dama abin da ake karantar da su a cocin ƙiyayya ga musulmin Najeriya kawai shine karatun an ji. Amma asali Kirista shi tausayi gari a to wanda ke tafiya kafa ba takalmi, kafa fa ba takalmi fa malamansu suke tafiya. Kaga ashe an ce zai dan tausayi tausayi, ba za ka haɗa shi da ba Yahude mai wannan ya hula a tsakiyar kai da ka ganta kaga shari dama. Allah ya sauƙaƙe. To shine kaga haka ya kamata ko a yanzu wato shugabanninmu su riƙa la'akari da Ƙur'ani me ya nusar da su. In za su ƙulla alaƙa, su san wanda za su ƙulla da shi, su sani wancan yaya ƙiyayyar shi, wancan kuma ya tashi take. Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam mimma arafu min al-haq. Ai duk kun gane nan ko? Shine abin da muka fassara, ya quluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa nadma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin. Fa'a saboda haka sai Allah ya ce fa asabahum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Me Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Na'am.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku haramta ma kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta maku. Wala ta'tadu, kar ku shishigi ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci daga daɗaɗan ababen da Allah ya azurta ku da su na halal. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minin, wanda shi kuke imani da shi, Shine kuka yi imani da cewa shine abin bauta. Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum. Kar ku haramta ma kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta maku. Wannan aya an kawo asbabun nuzul nata, daga ciki shine wato hadisin Aisha, wanda take cewa wata rana wasu mutane daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka zo suna tambayan matansa game da irin ayyukan da yake na ibada a cikin gida, a cikin sirri. Suna ganin tun da su annabi duk matsayinsa yaya, me yake yi na ibada, wanda shi ɗan gatan Allah ne, amma akwai sabuwa da yake ne a ɓoye. Suna tambaya, wasu sashin suka ce bayan sun tambayan sai suka ji kamar abin da matan suka ba su labari kamar sun raina abin ko? Wato ainihin fataqalluha, suka ga ibada kamar kaɗanci. Daga nan sai kawai suka fara shishigi. Abin da ake ce ma shishigi shine ƙetare iyaka. To sai wasu daga cikin suka ce daga yau shikenan la akulul lahama. Wani ya ce, wasu suka ce ba za mu ƙara cin nama ba, tunda nama ai abu ne da zai sa ka ji daɗi, kila ka yi ƙiba, kila ka ɗan shantake ko. Wa qala ba'dhum la atazawwaju nisa. Wani daga cikin su ya ce a to ni daga yau ban ƙara aure, ba na ƙara auren mata kenan. Wa qala ba'dhum la anamu ala al-firash, ta kan shimfiɗa ba. Abubuwa dai daban-daban suka faɗi. Wa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, labari ya isan ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma balu aqwam yaqulu, wato yaqulu ahaduhum kaza wa kaza, me ya sami wasu mutane ne suke faɗin kaza da kaza da kaza? Lakinni asumu wa aftir wa anamu wa aqum wa akulu lahma wa atazawwaju nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wannan hadisin wato Imam Bukhari ne wanda ya fita da ya cikin kitabun nikah. In muka duba annabi da ya ji wancan labari suna ƙoƙari su haramta ma kansu abin da Allah ya halatta masu. Yanzu wanda ya ce ba zai ci nama ba, ci nama menene? Halal ne ko? Ai ba ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka, sai dai wani dalili kawai, kamar yadda annabi aka yi tafiya aka je aka yi mai farfesun damu aka kama ya kalla ya kau da kai kawai, an bai ce bai ci ba, bai ce kuma kar a ci ba, shi dai shi ne bai sha'awa shi kenan. Aka tambaye ce babu shi a ƙasanmu, mu can ƙasanmu ba mu san shi ba, shi yasa kyama nake kawai, amma ba haramun ba ne masu so su ci. To duk abin da yake halal kakka yadda ka ce haramun ne wannan, in ka yi ka yi shishigi, abin da ayan nan take hanawa kenan. Haka nan kaga wanda ya ce shi ba zai aure ba, kaga yana so ya haramta aure, ai sunna ce. Annabi yana aure, yana kusanta iyalinsa, sannan kuma yana yin bacci. Ana ganewa da kyau. Kaga ka haramta shine annabi ya faɗi abin da ya faɗi a ƙarshe, fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ke kyamar sunna ta ba shi tare da ni. Aure in baka sha'awa shi shikenan baka sha'awa, amma ba za ka ce kai haramun ne ba za ka yi ba. Haka nan wanda ya ce ba zai bacci ba, ai annabi cewa yayi wato ainihin jikinka na da haƙƙi, idan kana da haƙƙi, iyalin kana da haƙƙi a kanka, saboda haka ka ba kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Dare ya yi ka ƙin bacci, wani daren ya zo, to wannan ka taɓa haƙƙin idonka kuma za ka sami larura domin ƙwaƙwalwarka za ta taɓu. Haka nan ka zo ka ce kai ba za ka ci abinci ba, shi ma cutar da kanka kake, don ibadar da kake ba za ka sami ƙarfin yin ta ba. Haka nan iyalinka ka ce kai ibada kake, nafila kake, ba za ka saurare su ba, ba fira ba magana, da an kula ka ka ce a'a kai Allahu akbar, ka shiga haƙƙinsu, su ma suna da haƙƙi ko? Kaga kowa sai ka ba shi haƙƙin shi, su ma suna da lokacin fira, suna da lokacin ka saurare su. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi da ya tashi ya ce a'a, shi yana yin bacci yana kuma tsayuwa, ma'ana yana yin tsayuwar dare ta wasu lokatai kuma yana bacci. Sannan haka nan ya ce yana aure, ma'ana yana kusanta iyali kenan, sannan yana azumi kuma yana sha. In ba Ramadana ba, ba watan da annabi ke sharewa yana azumta shi, aka ce sai Sha'aban shi ya fi azumta shi, kuma in ya rabi sai ya ƙyale. To kaga ashe duk sanda Ka zo kai shishigi ka ce kai za ka ɗauko azumi tun daga Rajab ka share shi, Sha'aban ya zo ka share, Ramadan ya zo ka zo ka haɗe shi, sai ce to da wa kake koyi? Wahala banza kake sha da yunwa kawai. Da Annabi ba Aisha ta ce bata taɓa ganin ya share wata yana azumi in ba Ramadan ba, bata taɓa ga watan da yawaita azumi ba in ba Sha'aban ba, shi kuma in ya rabi sai ya ƙyale. To kaga kai da ka ɗauko daga Rajab da wa kake koyi? Ko ka ce kai ba za ka yi aure ba, Annabi ya yi aure ya aurar, ko kaga ba da shi kake koyi ba kenan. Shi yasa sai a ƙarshe ya ce shi kamar ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ke kyamar sunnata ba shi tare da ni. Shi yasa kar ka yadda ka zo ka ce ɗan uwa za ka haramta abin da Allah ya halatta, yana cikin abin da ake kira guluwi, shishigi. Shi yasa sai Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, ga halal ku ce ma abin haramun, ko kuma shi haramun ɗin ku je ku ƙetara ku taɓa shi, dukkan sunan shi ta'addanci. Kamar yadda abin da yake halal ma wajen ci malamai suka ce shi ma yanda ka ci ka ƙoshi, to in ka ƙara fiye da ƙoshin naka sunan shi ta'addanci, shi ma ƙetare iyaka ne, yana cikin wannan wala ta'tadu. Ka ci iya cikin ka iya ƙoshinka, daga nan sai ka ƙyale, za ka iya zama lafiya ta ɓangaren kiwon lafiya, za ka sami lafiya. Amma duk sadda kake overfeeding, kullum sai ka cika, ka tashi kana ta za a yi turawihi ka kasa, an magana ka ce kai jikinka diya mace zai mutu mana, tunda ka ci ka yi over. Da ka sha ruwa kaɗan, ka ɗan sha abin da ka sha, sai ka je a yi sallah da kai a gama lafiya, sai ka dawo ka ji daɗin ma cin abincin. Duk wannan za mu ga Ƙur'ani yana nuna mana. Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son mutane masu ƙetare iyaka, je su nemi su haramta ma kansu abin da Allah ya halatta. Yau kuma har yau akwai wannan abubuwan cikin al'ummarmu. Ya ga mutum ya zo yana neman haramta ma kanshi, musamman masu hulɗa da aljanu da 'yan bori. Ka je a haramta maka cin wani nama ko cin wata kaza ko kuma cin wani kaza ko miƙo maka kaza ko wani tufafi, ba za ka ɗaura kaza he kala kaza, bayan kuma duk asali halal ne a gare ka. To shi yasa in kana so ka dace shine ka bi Allah, ka tsaya ka karanta Qur'ani, ka karanta suna bisa fahimtar magabata. Sai Allah ya ce wa kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da muka azurta ku, halalan ɗayyiban, halal, a matsayin halal kenan, kuma ɗayyiban shine halal, duk dai halal ɗin ne, siffa ce ta halal. Ana kiran halal da ɗayyib saboda shi Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. Shi yasa ake kiran halal da tayyib. Abu mai daɗi shine na halal, ba daɗi na zaƙi ko bauri ko ba shi ake nufi ba, halal wanda wato ainihin halal ɗinka ne, ka mallaki abin ta ko an baka ko ka saya ko ka gada ko didde, amma ta hanyar da ba wannan ba, ba a kiran shi ɗayyib, komai daɗin shi. To sannan a nan malamai suka ce za ku ga an ce kulu, ai ba ci ba ne kaɗai arziki da Allah ke azurta bawa da shi, abin da ake kiran shi halal, amma sai aka fara da kulu. Me yasa? Nan ma malamai sun ta sharhi, suka ce ai yadda abubuwan suke, akwai mimu mimu da suka fitan malamai kamar guda mimu shida da Larabci, dukkan su halalan ɗayyiban ne. Daga ciki akwai shi Ma'akal. Ma'akal shine abinci kenan ko? Sannan akwai masharab. Me masharab? Abin sha. Sannan akwai malbas, abin sawa, tufafi kenan. Sannan akwai manka, wato ainihin aure, matar da zaka aura, ita ma ai halalan ce tayyiban. Sannan akwai markab, abin hawa. Sannan akwai maskan, wurin zama. Wannan su ne mimun mimun guda shida wanda duk suna ƙarƙashin wannan aya ɗin. To amma ba a faɗe su kawai sai aka ce kulu. Me yasa? A cikinsu in aka tsare ka, wane ne ya fi zama tilas da wajibi? Ha? Shi. Sai an ci sannan za a yi magana aure, ko sai an ci za a yi maganar inda za a kwanta. Inda yunwa ai ba a magana ina ma za a kwana. Duk waɗannan abubuwan sannan sai ka ci, sannan kuma sai a nemi abin da za a sha. To shi yasa sai Allah ya fara da wannan kalma wa kulu, duk ta wakilci sauran.
Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan ɗayyiba. Ku ci, ku sha, ku auri, ku sawa, wato ku sanya tufafi. Kuna ganewa? Sannan ku zauna gidan da za ku zauna kenan. Eh, sannan abin da za ku hau na abin hawa. Duka guda shidan nan dukkansu suna cikin mimma razaqakumullahu halalan ɗayyiba. Dukkansu ku yi amfani da abin da Allah ya azurta ku da shi na ababen nan guda shida a matsayin halal ɗayyib. Kada ku yadda dukkansu ku je ku taɓa abin da ba na halal ba, sai wanda yake na haram. Abin da za ka ci ya zama halal. Shi yasa ma aka ce cin haramun yana daɗa sabbaba ƙin karɓar addu'a. Da hadisi kuma mun sha karanta shi ko? Wanda ya zo yana ta ya Rabbi, ya Rab, amma annabi ya ce wa mad'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuzziya bil haram. Abubuwa nawa? Abin shan, abincinsa haramun, abin shan shi haramun, tufafinsa haramun, sannan guziri da guziya an ciyar da shi da can baya, tun ma yana ɗan ƙarami an ciyar da shi da haramun. Fa anna yustajabu la, ta ya za a karɓa mai addu'a? Haka annabi ce. Yana ta ɗaga hannu, ta ya za a karɓa, ta yaya ma Allah zai karɓa mai? Annabi yana so yana mana kenan ƙofofin karɓa addu'a shine cin halal, shan halal, sanya halal, tufafin ka ya zama na halalin ka ne. Eh, shi yasa ba abu mai daɗi sama da wato kasa biye dika, abinda hannunka ya tsuruta, aiki kai, a'a sana'a kai, wata hirfa kai, wani faɗi tashinka kai, ƙwadago kai, wa kai, sana'a kai, saye da siya ka samu kai, duk waɗannan abubuwa to sai ka ga an zauna lafiya. Gidanka ka gina shi da halal, tufafinka na halal, matarka da ka auro da halal ka auro ta, abin da kake kawa na abinci da sha duka halal, to sai ka ga gida ya albarka, sai ga an zauna lafiya. Gidan wannan haka, gidan wancan haka, gidajen sahabbai suka zauna, shi yasa suka zauna lafiya. To mu ko yau sai ake so a mai da haram ita ce halal ɗin. To ya za mu ji daɗin rayuwa? Shi yasa ake ta fama bala'i iri-iri, ai ta addu'a, addu'ar sai ka ce ko Allah bai karɓawa ne. Banda tausayi da rahamarsa da kuma wasu bayin da suke cikinmu har yau na ƙwarai, ai da ɗigon ruwa ba za mu gani ba. Amma jiya kai baka san iya ganga nawa aka saukan mana ba. Ba a maganar lita, ganga nawa ce jiya Allah ya zubar a ƙasar nan baka sani ba. Nawa ka biya? Ko ƙwandalar ka babu. Gashi nan komai ya canza, gari ya yi daɗi, azumin yi ake kamar ba a yi. Wannan duk shi ya kamata ‘yan uwa a nan, wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, sai aka ce wattaqullaha allazi antum bihi mu'minin. Ko? Eh, mu'minun. Ku ji tsoron Allah wanda antum bihi mu'minun, ku shi kuke imani da shi. Eh, wanda shi kuke yin imani da shi, to ku ji tsoronsa, tunda ana maganar muminai, sannan kuma su ne masu taƙawa, kuma Allah shi suka yi imani da shi. Kenan hatta a wajen ababen nan da na faɗo mana ana buƙatar taƙawa. Ba ka cewa kai ba ruwanka, yanzu yanayi ne ya canza, zamani, ai yanzu in ka ce halal za ka ne, iya halal za ka tsaya, ai ba za ka ci ba, ba za ka sha ba. Wa ya gaya maka ɗan uwa? Wa ya ce ba za ka ci ba za ka sha ba? Masu tura ruwan nan da suke tura su kai a saya a biya su kuɗi ba halal ba ne? Ta ina haramun zai shigo masu? Sai dai sun ɗebo wani abu sun zuba ruwan ya gurɓata, sun kawo sun sayar, ko ba su wanke jarkar ba sun kawo mutane da wasu abubuwa na abin nan. Amma ne za su wanke su zubo su kawo a biya su su tafi, me suka yi? Halal suka ci. Abubuwa ga su nan da yawa, ka je ka noma, ka girbe, ka kawo gidanka ana ci, ba halal ba ne? Ka tafi kasuwa ka sai kayan 10,000, ka sai 11,000, 1,000 ka ba halal ba ce? Abubuwa ga su nan da yawa na halal ‘yan uwa, amma ido ya rufe saboda bala'i kawai, shaiɗan ya wanke mutane kunne, ya wanke masu ido, saboda haka haramun ita ake so a ci ta ko'ina, har ma nema ake a ce kamar babu halal ɗin. Halal tana nan, Allah ka ba mu ita. Me Allah ya ce?
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da rantsuwar da ba ku ƙulla niyyarta ba. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai dai zai kama ku da rantsuwoyinku da kuka yi da niyya. Wa kaffaratuhu id'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. To me kafarar rantsuwar wanda ya yi ta da niyya na cewa wallahi zai yi kuma ya zama bai yi ba, ko kuma wallahi ba zai ba kuma sai je ya yi? Aga rantsuwa kenan. Menene kafarar? Sai aka ce fa kafaratuhu id'amu asharati masakin, wato kafararsa shine ciyar da miskini 10, min awsati ma tud'imuna ahlikum, na tsaka tsakin abincin da kuke ciyar da ahalinku, aw kiswatuhum, ko kuma ya yi masu tufafi su wannan 10 ɗin, aw tahriru raqaba, ko ya ‘yanta wuyaye, ita ce kuyanga kenan. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, wanda bai samu ba wato damar yin ɗayan waɗancan ukun, to sai ya azumci kwanaki 3. Zalika kafaratu aymanikum, wannan shine kafarar rantsuwarku, idza halaftum, in kuka rantse za ku yi ba ku yi ba, ko kuka rantse ba za ku yi ba kuka yi. Wahfazu aymanakum, Allah ya ce ku kiyaye farantsuwarku, ku daina ɗauka rantsuwa a bace ta wasa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka nan dai Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tashkurun, ko za ku gode a bisa ni'imar da ya muku ta yi muku bayani kan wato ainihin ayoyinsa na hukunce-hukunce. To wannan aya a baya can an taɓa an yi bayanin ta, a nan kawai ƙari ne Allah ke bayani, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, da kuma hukuncin ita rantsuwa ɗin. Wato ainihin Allah ba zai kama ku da rantsuwoyin da ba ku ƙulla su ba, ita ake kira lagau. To sai malamai suka ce rantsuwa tana da nau'i guda uku kenan. Akwai rantsuwa da ake kiranta wato ita ce yaminul lagau, wacce baka niyya, wato irin su la wallahi wa bala wallahi, wacce take faruwa cikin zance kawai wani ya saba, ko Alhaji an dawo lafiya, wallahi lafiya lau, ya kabaro su, wallahi suna nan kalau, wallahi gari duk da wallahi wallahi ga ta cikin magana ta yawa. To kagan ka tambayi shi fa ba niyyar rantsuwa ba, kawai ya saka ta ne cikin zance, ta zama abokin zancensa. To irin wannan rantsuwar ita ce Allah ya ce ya yi mana afuwa, baya kama mu da laifinta, tunda babu niyya kawai yake ta yi. Amma duk da haka dai kai bai kamata ka saba ma bakinka da irin wannan rantsuwar ba, tunda kamar tana nuna mai yawan yin ta kamar bai yi karatu ba kenan. An fahimta da kyau. Bai kamata kai ta saka rantsuwa ba cikin zancenka, ko da ba ta niyyar ba ce. Sai Allah ya ce yana kama mu da rantsuwar da muka yi niyya, ita ce yaminul munaqida, malaman fiqh suke kiranta rantsuwar da kai niyya. Kamar ya kai niyya, misali ka ce wallahi wallahi gobe ba za ni Kaduna ba, Wannan ka ƙulla niyya, wallahi ba za ni Kaduna ba, harkoki kake Kano zuwa Kaduna, amma kawai sai ka rantse ka ce kai gobe duk yadda za a yi wallahi ba za ka je ba. To sai kuma wani dalili ya taso, wataƙila wata harka ce da samu da waye ka hango, kaga in baka je ba wannan miliyoyin za su wuce. Dandanan sai ka ɗare mota ko jirgi sai Kaduna. To kaga ka ce ba za ka je ba kuma ka je Kaduna. To ya za a yi kenan? Ka yi saɓon Allah, ka ce ba za ka je ba, ka rantse kuma ka je. To a nan ne sai aka baka mafita, aka ce to ba komai sai ka tafi tun da samu ne, ko? Ba yana faruwa ba, ɗan adam, ka san ɗan adam in ya ga samu ba dama, ɗan nan sai ta tawile tawile. To sai aka baka mafita, har da ma hadisi cewa in ka rantse akan wani abu ba za ka yi ba, sai ka ga yin shi ya fi alheri, to ka je ka yi, sai kai ka fara rantsuwarka. Ko? Eh, ka rantse, wani ne ya ɓata maka rai yana ƙarƙashinka, yaron gidanka, sai ka ce wallahi ba ka ƙara mashi komai. Ba ka ƙara, sai kuma kai daga baya tausayi ya zo maka ga in ba ka yi ba zai mashi. To sai ka ci gaba da yi, sai kai kafara. Mun fahimta da kyau. To shine aka ba da mafita. Rantsuwa ta uku ita ce rantsuwa ta gamus, wacce ita kuma abin ya riga ya faru. Eh, kun fahimta? Shine kamar a tambaye ka yau da jiya ka zo karatu nan? Baka zo ba, kai ka san baka zo ba wannan tafsirin jiya. Amma sai a ce ka zo, sai ka ce eh ka zo, a ce faɗi, wallahi na je. Kuma baka zo ba. Tabbas kai ka sani baka zo ba, amma ka rantse ka ce ka zo. To wannan ya za a yi ita kuma kafara za a yi mata? Ai jiya ne. To wannan sai dai ka ta istighfari, girman laifinta ya fi ƙarfin kafara. Sai dai ka koma ga Allah kai ta kuka kana zubar da hawaye. Allah na tuba ya Ubangiji, na rantse a kan ƙarya, ba haka abu yake ba kuma na rantse. Ya Allah na tuba ka gafarta man. To Allah mai gafara ne, sai ya gafarta maka. Ita ce yaminul ghamus, wacce take auka cikin 'yan kasuwa. Kayan nan ka sawo shi nawa ya zo maka? Ya zo maka a miliyan 1, ana so a yi cinikin riba, sai ka ce ka ai ka ya zo maka miliyan 1 da 200. A faɗi gaskiya Alhaji, wallahi tallahi haka ya zo man. To kaga wannan 200 da ka ƙara kuma kai rantsuwa a kai, wannan laifin girman laifin ya kai ba magana kafara. Kun fahimta da kyau. To shine wanda ya ta waccan ta tsakiya da muka faɗi, wacce kai ka, wato kai rantsuwa kuma ka zo ka aikata abin saboda ka ga yafi alheri, to ga nau'in kafara nan. Na farko dai za ka ciyar da miskini 10. Malamai sun ta bayani wajen nau'in abin da za ka ciyar, cewa za ka ciyar da yadda dai nan Allah ya faɗi mafi tsaka-tsakin abin da ake ci. Eh, me muke ci yau? Me mafi tsaka-tsakin abin da muke ci a yau? Shinkafa ita ce abincin talaka ko? To kaga ita ce. Me za ka ciyar? Suka ce wato za ka ciyar da wato mudan nabi guda biyu, shine rabin sa'i kenan. Shi za ka ba miskini. Suka ce a'a, gurasa da nama haɗaɗɗiya za ka haɗa ka ciyar da miskini wajaba, abin da zai ci ya ƙoshi mutum 10. Ma'ana kamar yau ka yi gurasa ko kuma ka yi farfesun nama ka haɗa, sai ka kira mutane 10 su zo su sha ruwa saboda ka yi kafara, amma sai ka rufe abin da cewa eh, ka san shi Ubangiji yana so a buɗe ƙofofin cewa da yawa. To shi yasa ma a wurin sai aka ce abubuwan da aka fara magana ka ciyar, sannan sai tufafi. To shi ma tufafin sun tattauna, suka ce za ka ci mashi tufafi ne isasshe, kamar mu nan ana taguwa da wando, ko? Ba za ka yi mai wando ba kaɗai ba taguwa. Wasu ne Imamu Shafi ce a'a, to ai ko wandon ma aka yi mashi, wani ka ba shi riga wani wando, wani ya ce a'a, Malik ya ce a'a, sai dai ka haɗa mashi riga da wando, kowane set guda kenan, kowa set set za ka yi masu 10. To kaga inda masu kuɗinmu suna wannan, ai da an sami hanyar taimaka ma buƙata ko? Ya je ya rantsuwa ya warware ya zo ya yi miskini. Kaga da sai a sami wasu hanyoyin. Maganar ‘yanta baiwa shine na uku. To baiwa da aka ce tahriru raqaba a nan ba a yi ƙaidinta da mumina ba. Wasu malaman suka ce ko kafira ya kawo ta yadda ayat ta nuna.
Suka ce a ai can wata ta ce mumina a wajen kafara ta me yawa kisan kai. To saboda haka sai aka ce a nan ɗin ma mumina za a yi, saboda hadisi ya zo wani zai yanta baiwarsa, annabi ya ce a tambaye ta ina Allah yake, ta ce yana sama. Waye ni? Ta ce manzan Allah ne kai. Ya ce a yanta ta, mumina ce. To saboda haka ga mumina ake so a yanta in baiwar za ka yanta. To yanzu ba mu da wasu bayi, amma wancan biyu suna nan. To a waɗancan ne in ba ka da hali su kana da zaɓi, ko ka ciyar ko ka yi tufafi ko ka yanta bawa. In ba ka da halinsu ne za ka gangaro zuwa yin azumi. To shi kuma azumin an gaya mana azumin da za ka yi guda uku ne. Wasu malaman suka ce a jere ko a rarrabe, wasu suka ce dole a jere, amma aya ce ta kai azumi ko a rarrabe ka yi su kayi ka fara ka tayi. Saboda haka abin da aka nema a yi kenan na kafara. Ba a zuwa a ce ka yi azumi sai in ba za ka iya ɗayan guda ukun can ba, saboda an fi so a ciyar, an fi so a yi tufafi, saboda taimaka ma marasa shi. An fahimta da kyau. Allah ya ce ku kiyaye rantsuwarku. Wato ainihin wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwa, a daina sakinta ana yin ta haka. In kuma an yi a kiyaye ta, in ba da dalili na shari'a ba ba ka rora rantsuwarka. Allah ya ce yana mana bayani ne wato ainihin na ayoyinsa. Wannan zai sa ko za mu gode masa ni'imar da Allah ya mana. Komai an mana bayanin shi filla filla a cikin Alƙur'ani. An nuna man lokaci, nan zan tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya yi mana tarayya a lada, abin da kuma na yi kuskure Allah ya gafarta man, ya gafarta mana gaba ɗaya.